نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 306 a karatu da muke gabatarwa, littafin fiqhu na Ibn Hajar al-Asqalani mai suna Bulugul Maram. Muna cikin kitabun nikah, muna bayani game da sharuɗa ga aure. A yau za mu karanta hadisi na 29 zuwa ƙarshen babin, hadisi na 31 insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan auren kashe wuta, shine ake kira nikahu tahlil. Nikahu tahlil. Ibn al-Asir a littafin an-Nihayatu fi Gharib al-Hadis, a juz'i na farko, shafi na 431, ya ce abin da ake nufi da nikahu tahlil, auren halattawa, huwa an yutallika ar-rajulu imra'atahu, huwa an yutallika ar-rajulu imra'atahu salasan. Mutum ne yana tare da matarsa, aka samu rabuwa har kashi uku, sau uku yana sakinta. Fa yatazawwajuha rajulun akhar, sai a samu wani mutum daban wanda zai auri ita wannan matar, ala shariqati an yutalliqaha ba'da wat'iha. Sharadi zai saki ita wannan mata a bayan ya tara da ita, litahilla li zawjiha al-awwali, saboda ta halatta ga mijinta na farko. Mutum yana da mata, an samu rabuwa kashi uku, sau uku yana sakinta. To dama bisa ka'ida, idan mutum ya rabu da matarsa saki uku, aure ya kare, dole sai ta yi wani aure kafin nan za ta dawo gare shi. Saboda haka sai a samu wani mutum wanda zai aure ita wannan mata, sharadi. Sai sa auren kashe wuta yana cikin auratayya waɗanda ake sa su a ƙarƙashin al-ishtiratu fin nikah. Aure ne wanda an ƙulla shi akan sharadi. Saboda haka shi wannan mutumin zai auri matan ne don ya sake ta bayan ya tara da ita. Idan ya yi haka, tahilla li zawjiha al-awwal, mijinta na farko kaga yana halatta kenan ya sake aurenta. To wannan shi yasa ake kiran auren nikahu tahlil, auren halattawa. Shi wannan ya aure ta ne saboda ya halatta aurenta ga mijinta na fari. To sannan akwai fassara ta biyu da ake yi, summiya muhallilan bi qasdihi ila tahlil. Me yasa ake kiransa mai halattawa? Saboda nufin shi ya halatta abun, ko da yake ba zai iya ba, amma daga niyyar mutum ana ba shi sunan abu.
Daga niyyarsa ana ba shi sunan shi, kamar kasuwanci ne. Da Larabci akan cewa mutum almushtari, mai sayan kaya, ko da bai saya ba. Idan ka zo shagon mutum ka ce ina son abu kaza, sunanka almushtari, mai saya. Ana kiranka mai saya ko da kuwa cinikin bai kullu ba, ka juya kai tafiyarka. Idza qasada shira, saboda ka taho da niyyan zaka sai wannan kayan. To shi yasa ake kiran wannan mutumin almuhallil, mai halattawa, ko da bai iya halatta abin ba. To wannan shine auren da Hausawa suke kira auren kashe wuta, kuma da za su kira shi auren kunna wuta da yafi. Dalili kuwa saboda hadisin da za mu karanta. Wa an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Qala Abdullahi bin Mas'ud ya ce la'ana Rasulullah, manzon Allah ya tsine ma almuhallila, mai auren halatta mace, wal muhallala lahu, da kuma wanda aka halatta masa auren ita wannan matan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu albarka, wato manzon Allah ya la'ance su. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, shine hadisi na 3871 a littafin al-Musnad. Wan Nasa'i, hakanan al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisin a littafin sa as-Sunan al-Kubra, yana da as-Sunan al-Sughra da kuma as-Sunan al-Kubra. Yana babin nikahul muhallil wal muhallal wal muhallal lahu. Yanda hadisin ya zo a cikin Sunanun Nasa'i, an Abdullahi bin Mas'udin qala, Abdullahi bin Mas'ud ya ce la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya la'anci alwashimati wal mustawshima, mace mai yi wa mutane zane, tatu. Matar da ta zauna sana'a ta kenan ta ringa tsaga jikin mutane. Wal mustawshima, da kuma wacce ta nemi a tsaga jikinta. Matar da ta nemi a tsaga jikinta a yi mata tatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine mata albarka. Hakanan ita wacce ta mai da wannan abin ya zama sana'a, sana'ar ta kenan ta ringa tsaga jikin mutane ana biyan ta kuɗi. Walwasila, da mai ƙara wa mata gashi. Wal mausulata, da matar da ta nemi a ƙara mata gashi. Yanzu in ka dubi waɗannan mata kashi biyu, Annabi ya tsine musu albarka. Amma a yanzu sana'a ce mai zaman kanta, ana buɗe salon, za ka ga mace musulma, ba ma mata ba har maza suna buɗe shaguna saboda tsaga jikin mutane a biya su kuɗi, a ƙara wa mace gashi a biya ta kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa akilin riba, ya tsine ma mutumin da ke cin riba, wa mukilahu, da wanda ya ba da ribar aka ci. Saboda haka yasa ka ba da kuɗi ka karɓi rancen, ka karɓi rance wanda za a ɗora maka kuɗin ruwa, ba larura a cikinsa. Manzon Allah ya la'anci mai bayarwa da mai karɓa. Akwai malaman da suke ganin sai dai idan an kai makura, kamar misali jinyar da mutum ya rasa wanda zai taimaka mishi da kuɗin da zai samu magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, Abdullahi bin Mas'ud ya ce wal muhallila wal muhilla wal muhallala lahu, da wanda ya auri wata mace saboda ya halatta aurenta ga wani mijinta zai sake ta saki uku. Wal muhallala lahu, da kuma shi mijin da aka halatta masa auren ita wannan matan. Waɗannan mutanen gaba ɗaya Abdullahi bin Mas'ud ya ƙirga su. So amma shi Ibnu Hajar in ka lura ya dace magana ne, ya ɗauko ƙarshen ta kawai, ya ɗauko ƙarshen magana. Amma waɗanda Annabi ya haɗa su a wuri guda ya la'ance su suna da yawa. Sai ka koma asalin waɗancan littafai da ya magana a kai. Littafin al-Musnad za ka ga hadisin yana da tsawo. Littafin as-Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i za ka ga hadisin yana da tsawo, ba mutum biyu ba ne kawai. Akwai riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Mas'ud, ya ce akilun riba wa mukiluhu, Da mai cin riba da wanda ya ba da damar aka ci riban, wa katibuhu, da mai rubuta shi, wa shahidahu, da masu shaidan riba, idza alimu bihi, idan dai sun san cewa riba ce ake kullawa suka shaida, walwashima, da matar da take wa mutane zane, take tsaga jikin mutane, wal mustawshima, da kuma matar da take ba da jikin nata a tsaga mata. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce lil hasani, lil husni, idan dai sun yi ne saboda su samar da kyau. So wannan shi ya bambanta mutumin da zai ba da jikinsa a tsaga saboda za a yi mai tiyata, bai shiga ƙarƙashin wannan la'anta na manzon Allah ba. Don akan tsaga jikin mutum saboda a yi masa tiyata, wannan bai shiga ƙarƙashin la'antar manzon Allah ba, saboda abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, ya ce lil husni, idan dai an tsaga jikin ne saboda a samar da kyau. Ai waɗanda suke yin tatu suna yi ne saboda ado, kwalliya, ko da dai su suke ganin kwalliya ce, amma kazanta ce. Allah shi kare mu. Wala wi sadaqa. To a wannan riwayar sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce da mutumin da ya ki fitar da zakka, shi ma annabi ya tsine masa albarka. Allah ka tsare mu. Wal murtaddu a arabiyyan ba'da hijratihi, da mutumin da ya yi ridda, wanda ya ridda annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance shi. Shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce mal'ununa ala lisani Muhammadin, waɗannan dukkan su tsinannu ne akan harshen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. Wannan lafazin al-imam an-nasa'i kenan. Hadisin nan ya inganta daga Abdullahi bin Mas'ud, babu shakka sahihun ne, yana Irwa'ul Ghalil, takhrijin hadisin yana Irwa'ul Ghalil, mujallar na 5, shafi na 185. Riwaya ta al-imam Ahmad ita ma tana kama da riwayar da muka karanta ta al-imam an-nasa'i. La'ana rasulullahi alwashimata wal mustawshimata wal wasilata wal mawsulata wal muhilla wal muhallala lahu wa akil riba wa mukilahu. Yanda lafazin ya zo cikin Sunan Nasa'i, haka nan ya zo cikin al-Musnadul Imam Ahmad. Kusan dai duk abin da hadisai guda biyu nan suka ɗauka abu ɗaya ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ƙirga mutane waɗanda manzon Allah ya la'ance su. Daga cikin waɗannan mutane akwai mutumin da yake auren mace da nufin ya halatta aurenta ga mijinta na fari wanda ya sake ta sau uku. Mu ci gaba, ya ce wa Tirmizi, haka nan al'imamu Tirmizi ya ruwaito wannan hadisin, yana babu ma ja a fil muhilli wal muhallali lahu, akwai babi da ya akai. Ya ce wa sahahahu, kuma al'imamu Tirmizi ya inganta wannan hadisi. Ba al'imamu Tirmizi ne kaɗai ya inganta wannan hadisin ba, kusan duk malaman hadisi sun tabbatar hadisin ya inganta. Akwai Ibnu Qattan, akwai Ibnu Daqiq al-Eid, ala shart al-Bukhari. In ka dubi littafin Ibnu Hajar da ake kira at-Talkhis al-Habir, a mujallar na 3, shafi na 170. Kuma hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban daga Abdullahi bin Mas'ud, zaka ga lafuzza daban-daban. Yana kitabun Musannaf na Alhafiz Abdulrazzaq, mujallar na 6, shafin 267. Abdullahi bin Mas'ud ya ce mal'unu na ala lisani Muhammadin yawmal qiyamah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce duk waɗannan mutane da aka ƙirga su tsinannu ne akan harshen manzon Allah. To akwai riwayoyin hadisin da zaka gani na Abdullahi bin Mas'ud ɗin wanda babu kalmar almuhilla wal muhallala lahu. Akwai riwayoyi da suka zo da babu su. To amma da yake mafi yawan riwayoyin sun zo da wannan lafazi, shi yasa Ibn Hajar ya kawo shi a littafin Bulughul Maram. Yace wa fil babi, ba wai Abdullahi bin Mas'ud kadai ba, a ƙarƙashin wannan magana, ƙarƙashin maganar an tsine ma mutumin da ya auri mace saboda ya halatta aurenta ga wani, ya ce an Aliyin, an samu hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Kaga ga Abdullahi bin Mas'ud, to akwai hadisin Sayyiduna Ali. Hadisin Sayyiduna Ali fa akhrajahu al-arba'atu, ashabu sunan mutum uku suka ruwaito, illan Nasa'i, banda al-Imam an-Nasa'i. Sayyiduna Ali hadisin shi Yana kama da hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Tana yiwa a lokaci guda suka ji wannan tsinuwar daga bakin manzon Allah, da Sayyidina Ali da Abdullahi bin Mas'ud a lokaci guda suka ji wannan tsinuwar ta fito daga bakin manzon Allah. Saboda haka lafazin hadisi na Abdullahi bin Mas'ud da lafazin hadisin Sayyiduna Ali sai zama to suna kama. Shi Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce la'ana Rasulullahi asharatan, manzon Allah ya tsine wa mutane 10. Allah kar ka samu na ciki. Akilin riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai wal halla wal muhallala lahu wa mani as-sadaqati wal washima wal mustawshima. Kuma duk suna cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud, da mai cin riba da wanda ya ba da damar aka ci riban, wato shine wanda ya ba da bashi ya ɗora ruwa da wanda ya karɓi bashi, wannan shine akilur riba wa mukilu. To da wanda ya rubuta, da waɗanda suka yi shaida, da wanda ya auri wata mace saboda ya halatta aurenta ga mijin da ya sake ta sake uku, da shi mijin da aka halatta masa auren, da mai ƙin ba da zakka, da mai zana jikin mutane, da wacce take ba da jikinta a zana. Mutane 10 ya ƙirga. To babu shakka waɗannan hadisai guda biyu duka sun inganta. Ga hadisin Abdullah bin Mas'ud, ga kuma hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Amma kafin mu ci gaba za mu karanta kuma wasu riwayoyin har yanzu, domin ka gane ba sahabbai biyu ne kadai suka ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah ba. Akwai Abu Huraira, shine mutum na uku. Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira shi ma ya ce la'ana Rasulullah almuhilla wal muhallala lahu. Manzon Allah ya tsine wa mutumin da ya auri mace don ya halatta ta ga wani, da kuma mutumin da aka yi auren don a halatta masa. Hadisin yana al-Musnad, hadisi na 8287. Al-Imam Ahmad ya ruwaito hadisin waɗannan sahabbai. Abdullahi bin Mas'ud ya kawo hadisin Abu Huraira, sannan hadisin yana Sunanun Nasa'i da al-Musnadul Imam al-Bazzar, haka nan al-Muntaqa, littafin Ibn al-Jarud, hadisi na 684. Haka nan al-Imam al-Baihaqi ya kawo a Sunan al-Kubra. Al-Imam Tirmizi a littafinsa al-Ilalul Kabir ya ce ya tambayi al-Imam al-Bukhari. Al-Imam Tirmizi almajirin al-Imam al-Bukhari ne. Al-Imam Tirmizi almajirin al-Imam al-Bukhari ne, Allah ya musu rahama. Sau da yawa al-Imam Tirmizi yakan tambaya al-Imam al-Bukhari game da hadisi. Yace sa'altu Muhammadan an hadha al-hadis, na tambayi al-Imam al-Bukhari game da riwayar Abu Huraira. Faƙala, sai al-Imam Bukhari ya ce huwa hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Shi ma hadisin Abu Huraira hadisi ne mai kyau, al-Imam Bukhari ya tabbatar da wannan. Za ka ga bayanin a cikin littafin at-Talkhis al-Habir na Ibn Hajar, mujallal na 3, shafi na 373. Haka nan al-Imam Zaila'i ya inganta shi a littafin Nasbur Raya, mujallal na 3, shafi na 240. A nan kaga an samu ƙarin sahabi. Sahabi na uku shine Abu Huraira. Shi ma ya tabbatar da cewa Annabi ya la'anci mutumin da zai auri matar da an sake ta uku don ya halatta ta ga wani. Mutum na huɗu shine Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas shi ma ya rawaito hadisi, lafazin da duk iri ɗaya ne. Lafazin Abdullahi bin Mas'ud shine lafazin Abu Huraira, shine lafazin Abdullahi bin Abbas. La'ana Rasulullahi al-muhallila wal muhallala lahu. Manzon Allah ya la'anci mai aure don ya halatta mace ga wani, da wanda aka yi auren don a halatta masa. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana Sunan Ibn Majah, shi ma babul muhallili wal muhallali lahu. Wa hadisin Abdullahi bin Abbas shine wanda yake da rauni ta wajen isnadin shi, kamar yadda zo cikin Misbahu Zujaja, mujallal na 2, shafi na 108. Mutum na biyar shine Uqbatu bin Amirin al-Juhani, Allah ya kara masa yarda. Uqbatu bin Amir, hadisin sa ingantacce ne. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa, ala ukhbirukum bitaisil musta'ari, kuna so in ba ku labarin bunsurun aro? In ji manzon Allah. Kuna so in ba ku labarin bunsuru na aro? Ƙalu bala, suka ce muna so mu sani ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce huwal muhillu, shine mutumin da zai auri mace don ya halatta ta ga wani mutum wanda ya sake ta sau uku. Shine sai manzon Allah ya ce fala'an Allahu muhilla wal muhallala lahu. Allah ka tsine ma wanda ya auri mace don ya halatta aurenta ga wani wanda ya sake ta sau uku, shi ma wancan da ake halatta masa auren Allah ka tsine masa albarka. Manzon Allah sai da ya gaya masa habai sannan ya la'anci mutum. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaitawa, la'ana Allahu al-muhilla wal muhallala lahu. Hadisin yana Sunan Ibn Majah da al-Mu'jam al-Kabir al-Imam Tabarani, haka nan Sunan Daraqutni da kuma al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1585. Hadisin Uqbatu bin Amirin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na shida cikin sahabbai wanda ya ruwaito tsinuwar manzon Allah akan waɗannan mutanen shine Umairu bin Qatadah al-Laisi, shi ma yana cikin sahabban manzon Allah. Yace la'ana Rasulullahi al-muhilla wal muhallala lahu. Manzon Allah ya tsine wa mutumin da ke aure don ya halatta wata mace da wanda aka auri matar don a halatta masa, wal mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i, maza da ke ƙoƙarin kwaikwayon ɗabi'ar mata, wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijali, da mata da suke ƙoƙarin kwaikwayon ɗabi'ar maza, waɗannan duka Annabi ya tsine musu albarka. To shi ma isnadin sa yana da rauni, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a littafin At-Talkhisul Habir. Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin kawo riwayoyin nan da yawa, ba duka ba, a littafinsa At-Talkhisul Habir. Kaga an samu mutum shida. Mutum na bakwai shine Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Hadisin sa yana Sunan Tirmizi. Al-Imam Tirmizi da kansa ya ce hadisin Jabir yana da rauni. Waɗannan hadisai da muka karanta na sahabban manzon Allah mutum bakwai, sahabbai mutum bakwai waɗanda riwayarsu ta zo da rauni: Umairu bin Qatada Tallaisi, Jabir bin Abdullah, sai Abdullah bin Abbas. Amma sauran sahabbai mutum hudun hadisansu sun tabbata, sun inganta daga manzon Allah. To kaga kenan maganar cewa Annabi ya tsine ma mutumin da ke auren mace don ya halatta ta ga wani mijinta na fari, babu shakka wannan gaskiya ne, babu makawa. Annabi ya la'anci mutumin da zai auri mace da nufin idan ya tara da ita ya sake ta, sai ta koma ga mijinta na fari. Manzon Allah ya la'ance su. Duk wanda aka ce maka Annabi ya la'ance shi, babu shakka wannan yana cikin haɗari. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin abubuwa guda biyu ne za mu duba a kai kafin mu wuce shi da izinin Allah. Abu na farko, Ibn Hajar ya kawo hadisin Abdullahi bin Masudu da yake magana akan Annabi ya tsine ma mutane biyu ɗin nan, da wanda zai auri mace da aka sake ta sau uku domin ya halatta aurenta da mijinta na fari, da shi mijin farkon da ake ƙoƙarin a halatta masa wannan auren. Abin da ya sa Ibn Hajar ya kawo hadisin, ba sai ya ce maka haramun ba ne. Idan aka ce Annabi ya tsine ma wanda ya yi kaza, to kaga wannan auren haramun ne, domin manzon Allah ba zai la'anci mutumin da ya aikata halal ba. Duk wanda ka je an ce Annabi ya tsine masa, ya aikata haramun. So bai ma kawo cewa auren haramun ne ba, sai ya kawo hadisin tsinuwa. Hadisin tsinuwa ya ishe ka ka gane kawai wannan auren haramun ne, tunda an ce Annabi ya tsine ma wanda ya yi. To wannan shine abu na farko. Idan aka ce tsinuwa, me ake nufi? Alla'anu. Manzon Allah ya tsine ma wasu mutane, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi Sayyidina Ali, an Sayyidina Ali ya ƙirga mutane 10, amma a lissafin sun fi 10.
Tunda an samu hadisin Umair bin Qatada al-Laythi wanda ya kawo mata masu kwaikwayon maza da maza masu kwaikwayon mata, duk suna cikin waɗanda annabi ya tsine musu a lokaci guda. A littafin kitabu ta'rifat na Imam al-Jurjani, shafi na 247, ya ce asali idan ka ji an ce al-la'nu min Allah, Allah ya la'anci wane, to abinda ake nufi huwa ibadul abdi bi sakhatihi, Allah ya nisantar da wannan bawa ta dalilin fushi da shi. Idan aka ce Allah ya la'anci wani, to ana nufin Allah ya nisanci wannan. Me yasa aka nisance shi? Saboda ya fusatar da Allah. To amma idan aka ce mutum ya tsine ma wani, ya bambanta da tsinuwar Allah. Tsinuwar Allah ita ce fushi da bawa da nisantar da shi. Amma idan aka ce tsinuwar mutum fa, addu'a ce, addu'a ce kake yi, Allah ka yi fushi da wani. Yana ce Allah ya tsine ma wani, wato kamar kana cewa Allah ka yi fushi da wani. Idan ka ce Allah ya la'anci wani, addu'a ce kake. Amma idan aka ce Allah ya la'anci wani, to Allah ya yi fushi da shi kuma ya nisance shi. Wannan haka ya zo cikin kitabu tawqif ala muhimmati ta'arif, shafi na 621. Al-ibadu min darajatil abrar. Saboda haka ba ƙaramin laifi ba ne. Duk inda ka ji an ce Allah ya la'anci wani, to gaskiya ba ƙaramin hadari ba ne. Saboda idan Allah ya la'anci bawa, yana nisantar da wannan mutumin min darajatil abrari, ba zai cimma martaba ta mutanen kirki ba, wa maqamis salihin, sannan ba zai kai matsayin salihai ba. Shi yasa zaka ga mutum yana aikata zunubi, yayi yayi zuciyarsa tana son ya bari ya kasa, yana son ya bar wannan aikin amma ya kasa. Gashi zuciyarsa tana son a ce ya tuba, saboda akwai tsinuwar Allah a kan shi. Idan Allah ya la'anci bawa, yana toshe mar kafan shirya, ko da zuciyarsa tana so ba zai iya ba. Don haka yasa ake cewa nisanta, ai Allah ya nisantar da shi. Nisantarwan ba zai cimma martaba ta mutanen kirki ba, ba zai mutu yana mutumin ƙwarai ba, sai ya mutu a hali mara kyau, domin makomarsa a kiyama ba ta da kyau. Saboda haka Allah yana toshe masa duk wata kafa ta tuba. Domin haka yasa idan mutum yana aikata wani laifi ya ga ya kasa bari kuma yana so ya bari, babu shakka yana buƙatar tuba ga Allah mai girma, yana buƙatar tsananta addu'a ga Allah, saboda ba mamaki akwai tsinuwar Allah a kan shi. Amma babu zunubin da ɗan adam ba zai iya barin shi ba. Idan ka ga ka kasa bari, to akwai alamar tsinuwa. Me dalili? A suratul nisa'i aya ta 52, Allah madaukake ya ce ula'ika alladhina la'anahumullah, sai ya ce wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Wannan Allah da kansa ya faɗa, wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Duk wanda Allah ya la'ance shi, ya ce ma annabi, kai Muhammadu ba za ka iya zama mai taimako gare shi ba. Idan har Allah ya tsine wa mutum, shi kansa manzon Allah ba zai iya tsere da wannan bawan ba. To amma a yau mun ɗauki tsinuwar Allah ba komi ba. Saboda haka zunubai ma za ka ga ba ma duba zunubin da akwai tsinuwar Allah a kai da wanda babu tsinuwar Allah, duk ɗaya suke. Alhali zunubin da ke tare da tsinuwar Allah ba ƙaramin zunubi ba ne. Saboda haka yasa malamai suke cewa duk wani laifi da ya zo cikin Alkur'ani kaga an ce an tsine wa mai yinsa, wannan dalili ne ala anna hadha zambu kabir, wannan zunubin babban laifi ne. Wannan ya zo cikin Alfatawa Al-Kubra na Ibn Taymiyyah, mujalla na 6, shafin 197. Inna la'ana la yakunu illa ala ma'siyatin kabira. Duk inda ka ji an ce an tsine wa mutum, to zunubin babba ne, ba ƙarami ba. Bal la yakadu yal'anu illa ala fi'il kabira. Allah baya tsine ma wani bawa, Allah bai la'antar wani sai fa idan ya aikata babban laifi.
Idh sagira taqa'u mukaffara bil hasanati. Saboda idan kana aikata ƙananan laifi, ce ma la'ana, ake ce ma tsinuwa, shine nisantar da bawa daga rahamar Allah. Walan yastawjiba zalika illa bi kabira. Babu abin da yake nisantar da dan adam daga Allah, daga rahamar Allah, sai babban laifi. Ƙananan laifuka ba sa sa mutum ya nisanci Allah. Wa kadhalika ruwayatu, wannan ita ce fassara da aka samu ta sahabban manzon Allah. Domin wani yana iya tambayan ka, me ake nufi da tsinuwa, me ake nufi da la'anta? Sai ka ɗauko fassaran sahabban Annabi Muhammad, wadda ita ce fassaran Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce, kullu zambin khutima bi ghadabin aw la'anatin aw azabin aw narin fa huwa kabira. Duk wani laifi da kaji an ce Allah ya tsine wa mai yinsa, ko Allah zai yi azaba ga mai yin kaza, to ba ƙaramin laifi ba ne. To ba Abdullahi bin Abbas kadai ba, akwai tabi'ai kamar Sa'id ibn Jubair, kamar Al-Hasan al-Basri, kamar al-Imam Mujahid, kamar Ad-Dahhak bin Muzahim. Duk waɗannan tabi'ai abin da suka tabbatar ke, duk wani zunubi da kaji an ce Allah ya la'anci mai aikata shi, to wannan zunubin ba ƙarami ba ne, babban laifi ne. Al-Imam Nawawi haka nan ya bayyana a Sharh Sahih Muslim a juz'i na 2 shafi na 85. Hakanan Ibn Hajar mai littafin Bulugul Marami da muke karantarwa, littafin sa Fathul Bari, mujallar na 10 shafin 410, duk sun yi bayani game da matsayin tsinuwar Allah akan wani laifi. Hakanan al-Imam Shaukani a littafin Nail al-Awtar, mujallar na 9 shafin 165. In ka dubi tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, fassaran aya ta 52 ta Suratu Nisa, ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Malaman tafsiri daban-daban. Haka nan al-Imam al-Baihaqi, littafin Shu'ab al-Iman, yana mujallar na farko shafi na 460. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in, a mujallar na 3 shafin 159. Babu malamin da ya rubuta littafi saboda ya tsawatar game da haɗarin ƙoƙarin halatta haram, haɗari na ƙoƙarin a halatta haram. Wato mutum ya yadda wannan abun haram ne ya aikata shi, laifinsa bai kai mutumin da ya halatta wannan abin ba ko da bai aikata ba. Saboda halatta haram yana iya sa mutum ya fita musulunci. Halatta haram kamar kana ƙoƙarin ka kai kanka matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda babu mai ikon halattawa in ba shi ba. Saboda haka sai Ibn Qayyim Jawziya ya rubuta littafin Ilamul Muwaqqi'in, ya dinga ba da misali na dabara dabara da mutane suke kullawa su halatta haram. Mutum ya kulla dabara na halatta abin da Allah ya haramta shi. To anan ya kawo auren kashe wuta a ciki. Ya ce auren kashe wuta ɗan adam ne ke ƙoƙarin ya yi ma Allah wayo. Ɗan adam yake ƙoƙarin wai zai ma Allah dabara. Shine sai ya ce fa hadhihi alwujuhi allati dhakarnaha, saboda sai da ya ba da misalin da sun kusan 100 a littafin. In ka dubi Ilamul Muwaqqi'in, misalai daban-daban na yanda ɗan adam yake ƙoƙarin ya halatta abin da Allah ya haramta shi. Idan mutum yana son abu, to yakan so ya samu malamin da zai halatta mishi. Da yake malaman iri-iri ne, akwai miyau, saboda haka ba zai rasa wanda zai halatta mishi ba. Yana da haɗarin gaske. Ya ce sai da ya kawo misalai, ya ce fahadihil wujuhu allati zakarnaha wa abu'afuha tadullu ala taharimil hiyali. Waɗannan dalilai duka suna nuna cewa haramun ne ka yi ƙoƙarin ƙulla dabara ala taharimil hiyali wal amali biha wal iftahi biha fi dinillah. Haramun ne malami ya ba da fatawa, fatawar da za ta halatta haramun, fatawar da za ta halatta haramun fi dinillah. Akwai mutanen da ke ganin in ka saki mata, na taɓa jin wani malami, an saki mace saki uku, sai ya ce in an ba da buhu ɗaya na gero tana iya komawa.
Buhu ɗaya na gero. To ni tambayan da na yi, wa za a ba wa buhun? Kaga malamin ne zai sha kunu, ba ruwansa. Idan an ba da buhu ɗaya na gero, ku je ku yi zaman ku. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mana imani. Fatawa akan halatta haram fi dinillah, a addinin Allah, ba ƙaramin hadari ba ne. Wa man ta'ammala ahadith la'an, shine Ibnul Qayyim ya ce duk inda zaka tattaro hadisai waɗanda suke ɗauke da bayanin annabi ya tsine ma wani ko Allah ya tsine ma wani, ka tara hadisai da suke magana akan tsinuwa, ya ce waje da ammataha liman istahalla maharimallah, zaka samu duka tsinuwar Allah da tsinuwar manzon Allah suna tabbata ne akan mutumin da yake ƙoƙarin halatta haram. Wa asqata fara'idahu bil hiya, wanda yake ƙoƙarin ya kawar da farillai ta dalilin dabara. Saboda haka yasa aka samu wannan hadisi, la'anallahu al-muhallila wal muhallala lahu, fa innal mukhada'a hiya al-ikhtiyar. Dabara, mutum ya shirya dabara. Wal murawaga izhar amrin ja'izin, mutum ya yi ƙoƙari ya fitar da wani al'amari wanda an haramta shi, ya nuna cewa wannan abin ba laifi ba ne. Liyutawassala bihi ila amrin muharramin, ya'ani yubtiluhu. Mutum zai iya ba da fatawa saboda ya halatta wani abin da Allah ya riga ya haramta shi. So a nan abu na farko wanda ya kamata mu gani, mu lura da shi game da wannan hadisin da Ibnu Hajar ya kawo akan auren kashe wuta. Ibnu Hajar bai kawo hadisi akan cewa auren kashe wuta haramun ne, a'a, sai ya ce annabi ya tsine ma mai yi, sai ya shiru. Wannan kaɗai yana nuna maka haɗarinsa, ya fi a ce maka annabi ya haramta. To sai abu na biyu, ma'anar hadisin, ma'anar wannan hadisin da muka karanta. Al-Imam al-Baghawi a littafin Sharhu Sunna, littafinsa na fiqhu, yana mujallar na 5, shafi na 79, ya ce arada bihi an yi tallika rajul imra'atahu salasan. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, mutum ne yana da matarsa, sun rabu har karo uku, an samu shika saki tsakaninsu daban-daban har ya kai sau uku. To a nan a ka'ida ta Allah a shari'ar musulunci, duk sa'ilin da saki ya kai uku a tsakanin mutum da mace, aure ya ƙare. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani ya faɗa, ya ce sai ta yi wani aure. Idan ta yi wani aure ta fito, mijin farko yana iya aurenta. Fanakahat zaujan akhar, sai ita wannan mata ta auri wani mutum, hatta yusibaha, wannan mutumin da ta aura ya tara da ita, fatahilla lil awwali. Kaga a wannan lokaci idan auren su ya mutu, mijin farko yana da damar ya sake aurenta. Wannan shine hukuncin Allah. Fa hadha manhiyun anhu. To idan dai kullawa aka yi aka shirya, to wannan haramun ne. Fa idza sharata fil aqdi mufaraqatiha, idan ya kulla sharadi a lokacin daura auren, na yadda zan auri wanci, daga baya zan sake ta, fa nikahu batilun inda al-aksari. Akasarin malaman sunna sun ce auren ma babu shi, bai ma kullu ba, auren babu shi. Me ya dalili? Saboda auren an kulla shi akan saba ma sharaɗin Allah, saboda haka babu shi. Yanzu akwai wanda ya aiko tambaya, yana cewa mutum ne ya auri mace, da ya aure ta sai ya ce sharaɗin aurensa da ita, ƙaninsa ne zai riƙa kwanciya da ita, shi dai zai ringa ba da cefane da komi, amma idan sun haihu 'ya'yan shi ne. Babu auren, saboda auren gaba ɗaya ba na Allah ba ne. Auren da Allah ya tsara ba haka yake ba. Saboda haka duk sa'ilin da za a yi sharaɗi a lokacin ƙulla aure, wannan auren bai ma ƙullu ba. Saboda haka zaman banza suke, zaman zina ne. To kamar wannan aure ne ya kasance dama an yi sharaɗi da shi, za ka auri wannan matar amma za ka sake ta, idan ka sake ta sai ta koma ga mijinta na fari.
Akasarin malamai sun ce haramun ne. Me yasa? Saboda an kulla akan sharadi. Me yasa aka ce auren mut'a bai kullu ba? Saboda an kulla shi akan sharadi. Aure na mut'a, zan aure ki na wata 3 saboda an yi min transfer zuwa garin nan, to bai kamata in zauna a garin nan ba mata ba. To idan bayan wata 3 shikenan kowa ya kama gabansa. Kaga an kulla shi akan sharadi, to wannan auren gaba ɗaya bai ma kullu ba. Wa sumiya muhallalan liqasdihi ilayhi. Wannan shi yasa ake kira mutumin da ya kulla wannan auren al-muhallil, muhallil mai ƙoƙarin halattawa. Wa in kana la yahsul bi tahlil bihi, ko da yake wannan bai sa auren ya halatta din ba. To amma akwai malaman da suke gani yasihhu nikah wa yufsidu shart, auren yana inganta, sharaɗin dai a ɓace yake, sharaɗin ne kaɗai ba za a ɗauka ba. Fa amma idan lam yakun zalika fil aqdi, misali da aka zo kulla auren ba a gaya ma kowa ba, duk an haɗu a masallaci ko a ƙofar gidan mutum aka kulla aure, waɗanda ke gurin sun ji wane ya auri wanci, babu sharaɗin cewa zai sake ta, kaga ba a faɗa ba. Wa kanat niyyatu wa aqidatuhu zalika, amma niyyarsa ita ce zai tara da ita wannan matar sau ɗaya sai ya sake ta. To akwai malaman da ke ganin hakan makaruhi ne, gairu annan nika sahihun, auren ya inganta tunda ba a yi sharadi a lokacin kulla shi ba. Wa in asabaha thumma talaqaha wa anqadat iddataha halat lil awwali inda aksar fuqaha. Malaman fiqhu su suna gani, malaman fiqhu suna gani idan aka zo kulla aure aka kulla ba a yi sharadi ba, ko da yake tsakanin shi da matan su kadai suka yi wannan yarjejeniya, amma a wajen kulla auren ba a faɗa ba kowa ba. Su malaman fikihu mafi yawa suna ganin auren ya inganta, wannan sharaɗi shine wanda bai inganta ba. Halladil awwal, saboda haka in ya sake ta za ta iya dawowa ga mijin farko ɗin inda aksari ahlul ilmi. To amma tun daga tabi'ai an samu malamai waɗanda suke ganin wannan fatawar ba daidai ba ne, kamar Ibrahimun Nakha'i yana cewa la tahillu illa an yakuna nikahu ragaba. Da a ce mutum da mace za su yi yarjejeniya a ɓoye, wance zan aure ki, na yadda zan aure ki akan bayan jima'i da ita sau ɗaya zai sake ta don ta koma ga mijinta na fari, su ya su suka yi wannan sharaɗi. Ibrahimun Nakha'i ya ce auren bai makullu ba, ko da a lokacin ɗaura auren ba a gaya wa mutane ba. Fa in kanat niyyatu ahadi salasa, al-imam an-Nakhai ya ce mutane uku idan aka samu niyyar ɗaya daga cikinsu ba aure ba ne, to wannan auren bai kullu ba. In mazaujul awwalu, shi mijin farko, awis sani ko miji na biyu, awil mar'atu ko ita matan, idan aka samu ɗaya daga cikinsu akwai niyyar at-tahlil, yana nufin zai halatta aurenta, fannikahu batilun, auren bai inganta ba, ji Ibrahim an-Nakhai. Wannan kuma ita ce fahimtar Sufyanu Sauri da malamai da dama magabata. Illa dai yana cewa idza tazawwajaha ala niyyati tahlil lil awwal thumma badalahu an yumsika, dan akan samu irin haka, wani zai zo ya same ka, saboda shi Allah yakan jarabta bayi. Allah yana jarabawa ga ɗan adam musamman ta sashin aure. Kaga matarsa ce ya sake ta karo daban-daban har uku, to sai Allah ya zuba mar son matan fiye da da, saboda ya zama jarabawar imani gare shi. Ka fa zauna da matarka har an sake ta kashi na farko, biyu, uku, sau uku kuna rabuwa, amma sai bayan na ukun sai shaidan ya shigo. Saboda haka sai je a wannan lokaci yake son matar shi, ya za a yi ne ita wannan matar ta dawo? To sai haɗa baki da wani, da Allah wani ga sadaki ma ni na biya maka, idan an kulla auren kwana ɗaya muka yi, bayan kwana guda ka sake min abina. To shi Sufyanu Sauri yana cewa da aka yi wannan yarjejeniya a ɓoye, da aka zo aka kulla aure, to shi miji na biyun da ya tafi sai ya ga matan ta mishi, Matan ta mishi, shine sai ya ce la yu'jibuni illa an yufariqaha wa yasta'nifu nikahan jadida. To wannan ba ma shi kadai ba, al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yana da wannan fahimta. Ba dai ba a yi sharadi ba a lokacin kulla auren, a ɓoye ne aka yarjejeniya. To yanzu idan ka aure ta sai kaga ta yi maka, riƙe matanka kawai, ba sai an sake aure ba. Wannan fahimta su ce. Amma al-Imam Malik ya ce la yufarriqu bainahuma bi kulli hali. Dole wannan auren an riga an gina shi ne akan fasadi, bai kullu ba, sai dai a sake wani. Wato idan ma kana ganin matar ta yi maka, to sai dai a yi wani sabon aure. Amma wancan auren ai an yi shi ne akan niyyar halatta haram, saboda haka wannan auren bai ɗauru ba. Amma al-Imamu Ahmad shi yana ganin ba ma sai an sake ɗaura auren ba. Bayanin al-Imamu Malik shine gaskiya. Asali auren bai kullu ba. Duk auren da aka kulla shi akan sharaɗi, wannan sharaɗin da ya saba ma dokar Allah, to wannan auren banza ne, bai ma kullu ba. Idan ana son a gyara wannan auren, to dole sai an sake yin sa tun daga farko. Ibn Taymiyya a littafin Al-Fatawa Al-Kubra a mujallar na 6 shafin 298 ya ƙirga tabi'ai waɗanda suke ganin auren bai inganta ba. Kaga akwai Al-Hasan Basari, akwai Alqadi Ibrahim bin Yazid An-Nakhai, akwai Ibn Musayyib. Waɗannan duk manyan malamai ne daga cikin malaman farko waɗanda suke cewa idza kanat niyyatu ahadi salasati, ɗayan uku, mutane uku ɗin nan, idan aka samu ɗaya daga cikinsu niyyarsa ita ce a halatta auren, to auren bai kullu ba. Ɗaya daga cikin mutane uku, azzawjul awwal, azzawjus sani, awil mar'atu. Mijin farko niyyarsa ita ce matar ta yi wani aure ta dawo, to auren da za ta yi bai inganta ba. Matar ta yi nufin za ta yi auren don ta koma ga mijin farko, to wannan aure ko ta yi bai inganta ba. Miji na biyu ya yi nufin zai aure ta da nufin ya sake ta ta koma ga mijin farko, to wannan auren bai inganta ba. Waɗannan manyan tabi'ai sun ba da wannan fatawa, kuma wannan ita ce shine gaskiya, domin Allah ya la'anci mai aikata haka. Allah ya la'anci mai aikata haka. Babu yadda za a yi la'antar Allah tana kan abu sannan a ce abin ya inganta. Idan mijin farko shi ya kulla ko yana da sani game da wannan aure da za a yi a dawo, to auren bai inganta ba. Miji na biyu shi ma idan yana da wannan tunani, auren bai inganta ba. Ita kanta matar idan tana da wannan tunani, annahu muhallilun, fa nikahu hadha al-akhir batilun. Auren da aka yi na biyun, auren bai inganta ba. Wala tahillu lil awwali, kuma ba ta halatta ta dawo ga wannan miji sai ta yi aure ingantacce. Sai ta yi aure ingantacce. Idan bayan auren ya mutu, to tana iya dawowa ga mijinta na fari. Shine sai Ibnu Taymiyya yayi bayani, ya ce innal mar'ata idza nakahat ar-rajula wa laysat hiya ragiba. Idan mace ta auri mutum ba ta da sha'awar mutumin, kuma wannan yana faruwa kusan kullum. Yan watanni da suka wuce akwai wani bawan Allah da haka ya faru da shi. Zalunci ne mai girman gaske. Shi bai sani ba, ya ga bazawara kyakkyawa, saboda haka ya tafi ya nema cikin sauƙi kuma aka amsa. Ya ma sai da motar shi saboda za a yi buki. Ya kama gidan haya, ya kama ɗaki, aka gyara, ya sanar da 'yan uwa birane da ƙauyuka, dangi aka haɗu wajen buki, ya kawo sadaki. Sannan an sanar da aminai da abokai, an haɗu masallaci an ɗaura aure. Kwana ɗaya matan nan ta gudu. Shi kuma bai sani ba, ashe shirin tsakaninta ne da mijinta na fari. Tsakaninta na mijinta na fari suka shirya, je ki aure, amma kwana ɗaya ki dawo. Kaga Allah ake ma dabara. Bayan an yi dabara ma Allah, sannan kuma an zalunci wannan bawan Allah. Ba yadda za a yi ka sai da motarka saboda ka auri mata da za ku kwana ɗaya, zai yi wuya. Shine Ibnu Taymiyya ya ce wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Falaisat hiya nakiha kama taqaddam. Ita wannan matar in ma ka ce ta yi aure, ka saba ma sunnar Manzon Allah, saboda ba aure ce ba.
Ya ce wannan ba aure ne ta yi ba, bal hiya mustahzi'a bi ayatillah. Ita wannan matar izgilanci ne ma take da ayoyin Allah. Duk matar da za ta yi wannan dabara ba ta yadda ma da Alkur'ani ba, tana izgilanci ne da ayoyin Allah, mutala'iba bi hududillah, tana wasa da iyakokin Allah. Wallahi wahalar da mutumin ne ya sha abin tausayi, har kujerun jirgin sama ya abin nan saboda za a yi gagarumin buki. Ga mata ta gudu. Wa hiya khadi'atun lirrajuli, ta yaudari mutumin, makiratun bihi, ta kulla mar makirci. Wa hiya in lam tamliku al-infirada bil furqa fa innaha tanwi tasabbuba fihi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce ai zaka ce ai saki bai hannun mace, saboda haka ai zaka ɗauka kamar ba ta yi laifi ba. Ko da mace ba ta da mallakan saki, ai tana da sababin saki, ta mallaki sababin saki. Idan ta yi yaji, duk inda ka yi ƙoƙari ta ce ba za ta koma ba, ai dole ƙarshen abin sai ka sake ta ko. Saboda haka ko da ba ita ce za ta saki kanta ba, Ibnu Taymiyya ya ce ai tana da sababin da za ta jawo ma kanta saki, ala wajhin tahsulu bihi galiban bi an tanwiya al-inkhila'a minhu. Saboda haka duk tun farko auren ma da aka kulla, niyyarta shine za ta yi khul'u, za ta nemi khul'u bayan an kulla auren. Kuma aka sayar abin da ke faruwa kenan. Shi yasa manzon Allah yake cewa matan da suke neman khul'u munafikai ne, dama akwai wani abu da suka kulla a cikin rayukansu. Wannan shine misalin abin da ya faru. Wa izhara zuhdi fi wa karahatahu wa bughdahu. Saboda haka za ta bayyana kiyayyata ga wannan miji, ta bayyana ƙauracewarta da yaji da tawaye. In dai mace ba ta son ka, to wallahi ka yi ƙarya ka zauna da ita. Duk abin da za ta yi ta musguna maka sai ka sake ta za ta yi. Wa zalika mimma yab'asuhu ala khul'iha aw talaqiha, ta yi ta tunzura ka har sai ka sake ta. Wa yaqtadihi fil ghalib, summa in indamma ila zalika an tanwiya an-nushuz anhu. Baya ga cewar dama auren ta kulla shi da nufin cewa auren ba zai dore ba, za ta rabu da shi. Sannan kuma gashi auren an kulla shi akan za ta yi masa bore, za ta yi masa tawaye, ta wahal da shi. Wa fi'li ma yukrahu laha, za ta aikata duk abin da aka karhanta. Wa tarka ma yanbaghi laha, abubuwan da ya kamata ta yi na biyayya ga aure ba za ta yi su ba. Fa hadha amrun muharramun wa huwa mujibun lil furqati fil ada. Wannan abin da ta aikata haramun ne, kuma ba makawa idan mace ba ta son ka, ƙarshen ta dole sai an kai ga rabuwa. Fa ashbaha ma law nawat ma yujibu al furqa shar'an wa in lam tanwi fi'la muharramin wala tarka wajib. Sai ya ce fa hiya laysat murida lahu, dama can auren ba nufinsa ta yi ba. Wa mislu hadhihi fi madhinna Allah tuqima hududallahi ma'ahu. Wannan ya nuna cewar dama ta yi auren ne akan ba za ta tsaya akan dokokin Allah ba. In ka tafi Suratul Rum aya ta 21, Ibnu Taymiyya ya ce shi kuma abin da Allah ya shar'anta game da aure, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Aure yana zama sababi na soyayya da jin kai, amma ita wannan matar ta shigo da aure a matsayin sababi na ƙiyayya da azaba ga shi wannan miji. Kaga sai ya zama akasi na manufar aure wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wa maqsudu sakan wal izdiwaji wa man kanat al mar'atu min hin al aqdi takrahu al maqama ma'a. Tunda aka kulla aure, idan ya zama mace tana da niyyar ba za ta zauna da kai ba, tawaddu furqatahu, lam yakun an nikahu ma'qudan ala wajhin yahsul bihi maqsuduhu. Idan ranar da aka daura auren matar ba tunaninta ne akan za ta zauna da kai ba, to wannan auren bai makullu ba, bai makullu ba. Me dalili? Saboda Allah ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 230, Allah maɗaukaki ya ce fala junaha alaihima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. Abinda Allah ya tabbatar game da ƙulla aure, Shine tabbata za a kiyaye dokokin Allah. Falam yubih illa nikahan yuzannu fihi an yuqima hududullah. Allah bai halatta wani aure ba sai auren da za a kiyaye dokokinsa a kai. Wa mithlu hadhihi almar'a la tadhunnu an tuqima hududallah li'anna karahiyataha lahu tamna'u hadha dhanna. Kiyayyar da take da shi ga wannan mijin shi zai kawar da ainihin abin da Allah ya faɗa na cewar dama aure ana kulla shi ne saboda a tsaya ma dokar Allah. Ita dama tun farko ba ta son mutumin, saboda haka babu maganar biyayya ga dokar Allah Tabaraka wa ta'ala akai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك da aka samu. Don haka ba mamaki za ka ji malamai na ba da fatawoyi daban-daban game da al'amarin auren kashe wuta, domin akwai saɓani da aka samu a tsakanin malaman fikihu. Saɓani saboda la'akari da wannan hadisi da muka karanta, mutane nawa ne annabi ya tsine musu? Mutum biyu ne, da miji na biyu wanda yake son ya auri matar domin ya sake ta ta koma ga mijin farko. To da miji na biyu da mijin farko shine almuhallil wal muhallal lahu. Waɗannan mutane biyu su ne annabi ya tsine musu albarka. To tunda su ne kaɗai annabi ya tsine musu albarka, shin matar niyyarta yana iya tasiri ga auren? Tunda ba ta cikin waɗannan waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga ɗin. Wannan yasa za ka samu malaman fiqh waɗanda ke akasari malaman fiqh suna ganin da ita da waliyinta niyyarsu ba shi da tasiri ga haramcin auren. Mutane biyun nan waɗanda suka tabbata annabi ya la'ance su, su ne niyyar ɗayansu take da tasiri ga aure, mijin farko da miji na biyu. Amma waliyin mace fa, mai ɗaura aurenta, idan da a ce waliyin mace shi zai ƙulla haka, ko ita matar ya zama niyyarta ita ce bayan auren ba za ta zauna ba, shin yana tasiri ma auren ko baya tasiri ma auren? To nan a galibin malaman fiqh suna ganin niyyar mace baya tasiri ga auren, niyyar waliyyanta baya tasiri ga auren. Niyyar mutane biyu ɗin nan kawai ake lura da su. Amma kamar yadda muka kawo bayanin Ibnu Taymiyya a littafin al-Fatawa al-Kubra, inda ya ɗauko magana tun daga asali, tun daga zamanin tabi'ai manyan masana, irin fatawar da suka bayar, shine Ibn Taymiyya yake cewa maganar gaskiya ita ce mutane uku ɗin nan, da mijin farko da na biyu da ita matar, matuƙar ɗayansu yana da niyyar wannan auren za a kulla shi ne domin a halatta koma wata ga mijin farko, to wannan auren bai makullu ba. Wannan ita ce fahimtar tabi'ai, kuma ya ba da hujjoji a littafin Alfatawar Kubra daban-daban. Daga cikin hujjojin ya kawo aya ta 230 ta Suratul Baqara. Mai Allah maɗaukaki ya faɗa? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ka sake matar ka saki na uku, fala tahillu lahu hatta tankiha zaujan gairahu. Wannan matar ba ta halatta gare ka sai ta auri wani. To shine sai ya ce ka koma ga larabci kansa, hatta tankiha, ba a ce hatta tunkaha ba, hatta tankiha, sai ita ta auri wani. Kaga ya gwada ashe niyyarta yana da tasiri. Inda an ce hatta tunkaha, dama ita mace ba ta aurar da kanta, sai dai idan waliyinta ya aurar da ita. Ya ce yaktadi an yakuna hunaka nikahun haƙiƙa min jihatiha. Tunda Allah ya ce hatta tankiha, ya gwada cewa ita kanta sai ta tabbatar auren da ta yi aure ne wanda yake ingantacce. Li zaujin huwa zaujun haƙiƙa, ta auri mutum aure na haƙiƙa, babu nufin za ta rabu da shi. Fa'iza kana muhillan, fa'iza kana muhallilan lam yakun zaujan.
Amma idan wannan mutumin da ta aura dama ta aure shi ne don ya halatta ta, to wannan ba mijinta ba ne, bal taisan musta'aran. Sai mu koma ga hadisi da muka karanta wanda manzon Allah ya ce bunsurun aro. Kaga annabi ya kira miji na biyun da sunar bunsurun aro, manzon Allah bai kira shi da sunan miji ba. Wa idza kanat qad nawat an taf'ala ma yarfa'u nikah lam takun nakiha haqiqa. Saboda haka idan ita macen ta kulla niyyar za ta auri wani mutum saboda ta koma gidan mijinta na fari, to wannan aure da ta yi ba aure ba ne a musulunci, ba aure ba ne na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan bayani shine maganar gaskiya, wannan ita ce fahimta ingantacciya. Duk matar da ta yi aure da nufin za ta koma ga mijinta da fari, to wannan auren da ta yi bai inganta ba, sannan kuma komawanta ma baya inganta. So kaga kenan ya shahi duk wani wanda zai tsara dabara na halatta abin da Allah madaukake haramta. Wannan yana cikin bayanin al-Usaimin a littafinsa a Sharhul Mumti' a mujallar na 5 shafi na 286. Amma in ka duba littafin fikihu za ka iya ganin bambanci. Za ka ga cewa malaman fikihu suna da wata ka'ida ma da suke cewa man la furqata biyadihi la athara liniyatihi, wanda saki baya hannunsa niyyarsa ba ta tasiri ma aure. Wannan wata ka'ida ce ta malaman fikihu kuma ba ta da ma'ani, ba ta da mahalli. Wanda niyyarsa, wanda rabuwa kai ba ta hannunsa, rabuwa ba ta hannunsa, niyyarsa ba ta tasiri ma auren. Ai kaga mace ba ta saki, rabuwa baya hannun mace. To saboda haka dan mace ta kulla niyyar auren nan da za ta yi na kashe wuta ne, malaman fiqh suna cewa niyyarta baya tasiri ma auren, alhali hadisin manzon Allah kuma ya nuna yana yi. Saboda haka yasa fahimta mafi inganci shine cewar kamar yadda Al-Usaimi na faɗa ya ce wal qawlur rajihu ayyu niyyatin taqa'u min wahidin min as-salasati. In aka samu niyya ta mutum uku ɗin nan, da mijin farko da miji na biyu da ita matar, in aka samu ɗaya daga cikinsu yana da niyyar auren da za a yi na kashe wuta ne, to wannan auren bai makullu ba. Fa innaha tubtilu al-aqd. Me dalili? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati. Ai ayyuka sun ta'allaka ne da niyya, ayyuka sun ta'allaka ne da niyya. Don haka duk sa'ilin da aka samu niyya mara kyau akan aure, to yana tasiri ma wannan auren. To wannan abin mutane sukan ɗauke shi kamar wato ƙarami, alhali tun daɗewa malaman farko sun ɗauke shi babban al'amari. Shi yasa kaga aka samu tsinuwar Allah akai. Ibn Taymiyya a littafin al-Fatawa al-Kubra, Mukhtasar al-Fatawa al-Misriya kai, a mujallal na farko shafin 422, ya ce an-nasara ta'ibul muslimin, har kiristoci a can zamanin farko suna batanci ga musulunci ta dalilin auren kashe wuta. An samu lokacin da kiristoci suke cewa al-muslimuna qala lahum nabiyuhum, wai musulmai annabinsu ya ce iza tallaka ahadukum zawjatahu, idan mutum ya sake matarsa, lam tahilla lahu hatta tazni, ba za ta dawo gare shi ba sai ta yi zina. Kaga wannan kage ne. Kiristoci suna faɗin haka a wancan zamani, suka ce wai annabi ya karantar da cewar in ka saki matarka ba za ta dawo ba sai ta yi zina. Bi ma'ana ka sake ta ɗaya, biyu, uku, Allah ya haramta aure, sai ta yi wani aure, auren ya mutu sai ta dawo. Sai su kiristoci na cewa sai ta yi zina saboda za ta tafi ta yi aure da wani auren wucin gadi saboda ta dawo ga mijinta na fari. Wannan aure da ta yi na biyu zina ce. To da ya kawo wannan shine sai ya yi martani gare su, ya ce wa nabiyyuna bari'un min zalika, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa halatta haka ba. Ba shi kadai ba, huwa wa ashabuhu wa tabi'una lahum wa jumhuru a'immatul muslimin radiyallahu anhu, da manzon Allah da sahabbai da tabi'ai da masana ba su taɓa halatta auren kashe wuta ba. Shi yasa manzon Allah ya kira mutumin da aka kulla hakan da shi, Da sunan bunsurun aro. Ai kaga annabi yana kushe ma wannan abin da aka aikata ne. Kuma in ka dawo zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, akwai hadisin Qabisa bin Jabir. Qabisa bin Jabir ya ce a zamanin Sayyidina Umar yake shugabanci, na ji Sayyidina Umar yana huɗuba ga mutane, wa huwa yaqul, Sayyidina Umar yana cewa: wallahi la uta bi halin wala muhallalin illa rajamtuhuma. Sayyidina Umar ya ce na rantse da Allah, idan aka kawo min mutumin da ya auren kashe wuta da wanda aka yi auren saboda a gyara masa ita wannan matan, Sayyidina Umar ya ce wallahi zan musu hukuncin jifa. Sayyidina Umar yana nufin matsayin mazinata suke, ba ma aure ba ne. In dai aka kawo mutum da sunan ya auri wata mace don ya halatta aurenta ga mijinta na fari, shi mijin na fari da wanda ya auri ita wannan matan miji na biyun, sai na Umar ya ce zai sa a musu rajamu. Me yake nufi? Za a yi musu hukuncin mazinata, saboda da shi da zina ba su da bambanci. Auren kashe wuta zina ce. Wannan shine abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Zaka gani a Sunan Sa'id ibn Mansur, hadisi na 1993, da Kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba, mujallal na 7, shafi na 292. Haka kuma littafin al-Imam al-Baihaqi a Sunan Kubra. So wannan tun zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya tabbatar da haka. Don haka auren kashe wuta da zina ba su da bambanci. Allah shi kare mu. To sai mu je hadisi na gaba, amma kuma hadisin za mu tsallake wannan, za mu je na ƙarshe, sannan mu dawo na 30, saboda mai yiwa waɗanda suka rubuta Bulugul Maram su suka yi wannan kuskure, domin hadisin a jere suke. Daga wannan hadisi da muka karanta ya kamata sai hadisin Aisha, amma sai aka kawo hadisin Abu Huraira, sannan kuma aka kawo na Aisha a ƙarshe. Bari mu tsallaka mu karanta hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. An Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, Aisha ta ce: Tallaka rajulun imra'atahu salasan. An samu wani mutum da ya saki matarsa shika uku, wato an samu rabuwa a tsakanin shi da matar shi daban-daban har ya kai sau uku. Fatazawwajaha rajulun, sai wani mutum ya auri ita wannan matan. Kaga tana ba mu labarin abin da ya auku a zamanin manzon Allah. Wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa tallaqaha qabla an yadkhula biha. Shi miji na biyun sai ya sake ta kafin ma ya tara da ita. Shi ake nufi da ad-dukhul, qabla an yadkhula biha, kafin ya tara da ita, bi ma'ana qabla an yujami'aha. Fa arada zawjuha an yatazawwajaha, sai mijin farko yayi nufin zai auri ita wannan matan, zai dawo da matar shi kenan. Fasu'ila Rasulullah, sai aka yi wa manzon Allah tambaya an zalika, game da wannan hukunci. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: la, baya halatta mijin farko ya auri ita wannan mata hatta ya zuƙa al'akharu, har sai miji na ƙarshen, miji na biyun ya ɗanɗana min usailatiha, ya ɗanɗana zumanta, ma zaƙal awwalu, abin da mijin farko ya ɗanɗana. Manzon Allah ya ce ba za ta koma ga mijin farko ba har sai miji na biyu ya ɗanɗana zumanta irin wanda mijin farko ya ɗanɗana. Wannan kalma ce da annabi ya kawo saboda baya son ya ce har sai miji na biyu ya yi jima'i da matar, sai manzon Allah ya yi kinaya. In ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 9, shafi na 574. Me annabi yake nufi da usailatiha? Asali idan aka ce al'asalu, al'asalu zuma, zuma shine al'asalu. To tasgiri na asala shine usaila, tasgiru asala, wato ɗan zuma. Maimakon a ce zuma gaba ɗaya sai a ce ɗan zuma. Shine al-Imamu Nawawi ya ce abin da annabi yake nufi kinayatun anil jima'i. Maimakon annabi ya ce ba za ta koma ga mijin farko ba Sai miji na biyun ya yi jima'i da ita. Manzon Allah mai kunya ne. To sai manzon Allah ya ce har sai miji na biyu ya ɗanɗana zumanta irin abin da mijin farko ya ɗanɗana. Kaga ya raɓe da wannan kalma na zuma, yana nufin jima'i, lazza ta al'asul, kamar yadda zuma ke da zaƙi, wa halawatihi, shine manzon Allah ya kamanta da wato zaƙi na jima'i. Manzon Allah yake cewa ba za ta koma ga miji na biyun ba na farko, sai miji na biyu ya yi jima'i da ita. Shine ya ce muttafaqun alai. Wannan hadisin an samu daidaituwar riwaya tsakanin al-Imam Bukhari da Muslim. Wal lafzu li Muslimin, amma lafazin da ya kawo a nan lafazin al-Imam Muslim ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu idza tallaqa salasan lam summa tazawwajat ba'da al-iddati zawjan ghayrahu. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. A Sahihul Bukhari, hadisi na 5261, Aisha ta bayyana abin, bayanin ya fi yanda ya zo a nan, ya fi gamsarwa. Yanda bayanin ta ya zo cikin Sahihul Bukhari, anna Rifa'atal Qurazi, akwai wani mutum ana kiransa Rifa'atul Qurazi, wani sahabin manzon Allah, sunan shi Rifa'a. Tazawwaja imra'atan, ya auri wata mace, summa tallaqaha, daga baya sai ya sake ta. Fatazawwajat akhara, sai ita wannan matan ta auri wani mutum. Fa'atatin nabiyya, duk wannan bayanin Aisha ne, amma riwayar al-Imam Bukhari. Saboda haka sai ita wannan mata ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakarat lahu, ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu la ya'tiha. Bayan ta auri mutum na biyu, shi wannan mutumin na biyu bai yi jima'i da ita ba. Wa annahu laysa ma'ahu illa mislu hudba. Da ta zo ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na auri mutum amma na tarar da shi kamar geza, kamar wato kamar geza na tufafi, gezan tufafi, kamar misali majanyi akan mai geza, kamar zannuwa, saƙa irin na gwado da sauransu akan yi geza. To sai take kamanta al'auran mijin nata da gezan. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na auri mutum amma abinda na taras da shi kamar geza ne. Wato tana nufin mutumin bai da sha'awa, bai ma da sha'awa. Falam tasil minhu ila shay'in turidu, saboda haka shi wannan miji nata na biyu bai tara da ita ba. Falam yalbas an tallaqaha, shi ko wannan miji sai ya sake ta. To shine da ta zo ta samu Annabi ta gaya mishi, sai manzon Allah ya ce la, ba da ki koma ga mijin farko ba hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki, har sai kin ɗanɗana ɗan zuman shi, shi ma ya ɗanɗana wato ‘yar zumaki. A littafin Muwatta, al-Imam Malik ya kawo hadisin, ya bayyana sunar ita wannan matan. Yana babu nikahil muhallili wa ma ashbahahu, hadisi na 1126, hadisin Az-Zubair bin Abdurrahman bin Zabir. Az-Zubair bin Abdurrahman bin Zabir, mijin nata na biyu sunan shi Abdurrahman bin Zabir. Mijinta na farko shine Rifa'atu bin Simwal. Rifa'atu bin Simwal shine mijinta na fari. Tsallaka imra'atahu, ya saki ita wannan mata, sunanta Tamimatu bintu Wahabin. So a littafin Muwatta duk an samu sunayensu. Mijinta na fari sunan shi Rifa'a, ita kuma fa sunanta Tamimatu. Amma ka littafin hadisi in ka duba za ka ga sunayen kamar kashi uku. A wata riwayar za ka ga an sa sunanta Suhaimatu, a wata riwayar an sa sunanta Umaimatu. Wato sunaye guda uku: Tamima, Suhaima, Umaima. Amma yadda ya tawa littafin Muwaɗɗa shine mafi inganci, sunanta Tamimatu bintu Wahabin. Wannan shine mafi inganci. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, mijinta Rifa'atu aka samu rabuwa a tsakaninta da shi har sau uku.
Fa nakahat Abdurrahman bin Zabir, sai ta aure Abdurrahman bin Zabir. Abdurrahman bin Zabir ɗin nan lafiyansa kalau, amma lokacin da ya aure ta, fa'turida, in ji Aisha, sai ya samu matsala. Mutum yakan samu matsala a rayuwar shi, mutum yakan samu matsala a rayuwar shi, daga baya ya zamanto bai da sha'awar mata gaba ɗaya, mai yiwa ta dalilin wata jinya. To ya aure ta daidai samun wannan matsala, sai zamanto bayi da sha'awar mace, an samu al-istirkha, adamu intisharihi, al'auransa ya zamanto bai motsi. Falam yastati an yamassaha, saboda haka bayan auren bai iya taba jikinta ba. Fa faraqaha, da ya ga cewar haka ya faru da shi, sai ya sake ta. To yana faruwa domin musamman ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka auri mace sai zamanto kai sha'awar ka ta rabu da kai, ai zaman ka da ita cutarwa ne, to da ka sai ka sallame ta. To sai ya sake ta. To da ya sake ta, ita kuma akwai tsoron Allah, sai ta zo wajen manzon Allah. Kaga babu wanda ya san abin da ya auku tsakaninta da miji na biyun sai Allah. Amma sai ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ara da Rifa'atu an yanki haha, shi mijinta na fari sai ji labari aurenta na biyun ya mutu, sai gashi ya taho yana zawarci, yana bukatan ya aure ta. Zawjuhal awwal alladhi kana tallaqaha. Amma saboda tsoron Allah sai ta zo gidan Annabi. Da ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta taras da manzon Allah yana gidan Aisha. Shine take ma Annabi bayani. Fa zakara zalika li rasulillah fa nahahu an tazwijiha. Manzon Allah sai ya ce ma Rifa'a, ba za ka aure ta ba. La tahillu laka hatta tazuqa al-usaila. Baya halatta ka sake dawo da ita wannan mata sai ta yi auren da an tara da ita a cikin auren. To wannan hadisin, kamar yadda zo a Sahihu Muslim, yana babu la tahillul mutallaqatu salasan limutalliqiha hatta tankiha zawjan ghayrahu wa yata'aha summa yufariqaha wa tanqadi iddataha. To a lokacin ne mutum zai iya komawa ya auri ita wannan mata idan an samu ta yi aure na biyu, wannan auren ingantacce, kuma an tara da ita a cikin wannan auren. Aisha ta ba da labari, wato abin sai ya auku lokacin da ita wannan mata ta zo gidan manzon Allah, Annabi yana gidan Aisha. Na biyu, baban Aisha yana gidan, Sayyidina Abubakar. Sai ga ita wannan matar ta taho, Tamima. Ja'at imra'atu Rifa'a ila Nabi, ta shigo gidan. Sai Aisha ta ce, lokacin da ita Tamima ta zo, sai ta ce: "Kuntu inda Rifa'a, ya Rasulallah, mijina shine Rifa'atu, fa tallaqani fa batta talaqi, ya sake ni kuma sakin ya kai uku, saki ya kai uku, babu halin zauna da shi. Fatazawwajtu Abdurrahman bin Zabir, sai na auri Abdurrahman bin Zabir." Sai ta ce, to amma da na auri wannan mutumin, wa inna ma ma'ahu mislu hudbati saubi, na tarar da shi al'aurarsa kamar gezan tufafi ne. Wannan kalma da ta faɗa, fatabassama Rasulullah, sai manzon Allah ya murmushi. Ta yi ƙarfin hali. To kuma in bata faɗa ba, ai ba za a gane damuwarta ba. Saboda haka yasa ta yi ƙarfin hali ta faɗa, ta ce: "Ya Rasulallah, miji na biyun nawa na tarar da shi al'aurarsa kamar gezan tufafi. Gezan tufafi baya motsi sai ka motsar da shi." Tana nufin cewa mijin nata na biyu bai da sha'awa. To a lokacin akwai wani sahabin Annabi da yake ƙofa, ana kiransa Khalid bin Sa'id al-Umawi. Yana kofan gida, yana kofan gidan, yana jira a mar izini ya shigo. A cikin gidan akwai Sayyidina Abubakar yana zaune, ga manzon Allah, ga Aisha, ga ita Tamima ta zo tana magana. Shi wannan da yake ƙofa shine Khalid bin Sa'id al-Umawi, yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Ana cewa kusan shine mutum ko dai na biyar ko shida wanda ya karɓi musulunci a tarihin musulunci gaba ɗayansa.
Za ka gani a littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Kuma babu shakka shine mutum na farko da ya rubuta basmala a duniya. Wanda ya rubuta basmala a duniya shine mutum na farko, Khalid bin Sa'id, babban tabi'i ne, babban sahabi ne. Yana ƙofa yana jiran Annabi ya mar izini ya shigo, sai ya ji ita wannan matar ta faɗi wannan magana. Sai ce, "Ya Ababakar, ala tanhi hadhihi amma tajharu bihi inda Rasulillah?" Abubakar, kana ɗakin, ba za ka hana wannan matan irin wannan magana da take yi gaban manzon Allah ba? Kaga yana ta ƙofa amma ya ji abin da ta faɗa. To sai na Abubakar bai hana ta ba. Aisha ta ce, "Wallahi ma yazidu Rasulullahi ala tabassum." Shi dai manzon Allah murmushi yake ta yi kawai. Ita wannan matar ga abin da ta faɗa, manzon Allah sai yana murmushi, bai hana ba, saboda larura ce ta kai ga sai ta bayyana. Shi ma sai na Abubakar bai hana ta ba, saboda idan aka ce an je kotu ana neman sanin hakki, to kaga ba abin da za a ɓoye, dole sai an yi bayani. Ko a ce an je gaban likita, idan ana neman waraka, ai dole ne a mar bayani ciwo. Don haka ita wannan matar tana so ta san hukuncin Allah, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan gaira." To ta yi auren, aure na biyu, amma miji na biyun kuma ya samu larura, bai iya jima'i da ita ba. Shin za ta iya komawa ga mijin farko? To wannan hadisin shi yake nuna cewar idan mutum ya saki matarsa saki na uku, ita wannan matar ba ta dawowa gare shi sai ta yi auren da an yi jima'i da ita. Idan ba a yi jima'i da ita a cikin wannan auren ba, to ba za ta dawo ga mijin farko ba. Wannan ya zo a Sharhu Dawawi ala Sahihi Muslim. Al-Imam Nawawi, sharhin wannan hadisin da muke karantawa, yana mujallar na 10 shafi na 3, ya kawo bayanin malamai akai. Hakanan Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 9 shafin 374. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe. Kuma ba ma ita wannan matar kaɗai ba ce, babu shakka akwai misalai daban-daban. Na so in karanta su amma na fahimci lokaci ya ƙure. Wato ba ita Tamima ce kaɗai hakan ya faru gare ta ba. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu misalai mutanen da sun saki matansu ya kai sau uku, to kuma suka zo gaban manzon Allah da irin wannan ishu. Ta yi auren ba a tara da ita ba, shin za ta iya komawa? Manzon Allah ya ce a'a. Daga cikinsu akwai hadisin Ubaidullah bin al-Abbas, wata mace da ake kiranta Algumaisa'u, akan kira ta Rumaisa'u, Gumaisa'u, Rumaisa'u. Ta zo ga Annabi tana koka damuwarta game da mijinta na biyu. Mijinta na biyu ana ce masa Amr bin Hazmin, wanda nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hukunci: laisa laki zalika hatta tazuqa usailataki rajulun ghairu. Ba zai yiwu ki koma ga mijinki na fari ba har sai kin yi auren da an yi jima'i da ke a cikinsa. To wannan ka'ida ce dama, idan dai mutum ya saki matarsa saki uku, to ba ta halatta gare shi sai ta yi wani aure ingantacce kuma an yi jima'i da ita a cikin wannan auren. To hadisi na ƙarshe, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu kala, an karɓo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, la yankihu zanil majludu, mazinaci wanda aka mar bulala ba zai auri wata mace ba illa mislahu, sai irinsa. Mazinaci wanda aka mar bulala ba zai auri wata mace ba sai irinsa. Rawahu Ahmad. Al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin wa Abu Dawud da kuma al-Imam Abu Dawud, yana babun fi qawlihi ta'ala az-zani la yankihu illa zaniya. Yace wa rijaluhu siqatun, mariwaitan hadisin amintattun malamai ne. Hadisin nan ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 2052, Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7808, da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 2444. Menene wannan hadisin yake karantar da mu? Annabi ya ce mazinaci wanda aka mar bulala Ba zai auri wata mace ba sai irinsa. Me yake karantar da mu? Al-Imamu San'ani a littafin Subulus Salam, juz'i na 2, shafin 187, ya ce alhadisu dalilun ala annahu ya harumu ala almar'ati an tuzawwaja biman zahara zinahu. Hadisin nan yana karantar da mu cewa haram ne, haram ne ga mace ta auri mutumin da zinarsa ta bayyana. Duk mutumin da zina ta bayyana gare shi, to haram ne a aure shi, a ɗauki mace a haɗa shi da ita, a wannan haramun ne. Ya ce wala allal wasfa bil majludi bina'an alal aglabi fi haqqi man zahara minhu zina. Wanda aka yi masa bulala, kaga kenan zinansa ta bayyana ƙarara, shi yasa aka ba da misali da shi. Wa kadhalika ar-rajulu yahrumu alaihi an yamu fatawa, mujallal 32, shafin 141. Yace saboda haka duk bayanin da malaman sunna suka yi, as-sahihu min qawlay ulama anna zaniyata la yajuzu tazawwujuha illa ba'da tawbati. Mace in ta yi zina, aurenta haramun ne sai ta tuba. Ko matsalar tuban sai an samu shaida, saboda idan zina ta bayyana to ya nuna cewa mace ta shahara da zina, to ba za a aure ta ba sai ta shahara da tuba. Haka mutum idan ya tabbata ya shahara da zina, ba za a bashi mace ba sai ya shahara da tuba, sai an shaida cewar ai da ne wane yake zina, amma ai da dadewa ya tuba, mutane da yawa sun san cewa yanzu baya zina, to sai a bashi aure. Amma da ka samu mazinatan ne ma suke tsara yadda za su yi aurensu. Ƙa'ida ne a samu wannan tuba. Idan ba a samu wannan tuba ba, har yanzu ana cikin fushin Allah, saboda Allah ya haramta wannan auren. Kai ka yi zina da mace, sannan kuma ka aure ta, kana gani kamar auren ya halatta zaman da kai, shi ko Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin, wannan auren haramun ne. To da yawa ma za ka samu mutum ne zai yi zina da mace ya mata ciki, saboda haka sai iyayensu ce to sai ka aure ta kenan, sai ka aure ta. Kaga sun halatta aure tsakanin mazinata, shi kuma Allah ya haramta. Allah ya haramta aure da mazinaci sai an samu tuba. Idan tuba ta inganta, falillahi alhamdu. Shine ya ce lam yakul lahu an yumsikaha ala tilkal hal. Haka kuma mutumin da yake da mace, matar aure, ƙarara ya tabbata ta yi zina, sai ce a babu komai, zai yi haƙurin zama da ita. Sai ce da shi da wanda ya auri mazinaciyan duk tafiya su ɗaya ne. Ya ce bal yufariquha, dole ya rabu da ita wannan mata idan ya tabbata ta yi zina. Ya ce in bai rabu da ita ba, kana dayyusan, a ranar tashin kiyama yana cikin waɗanda ake kiransu addayus, waɗanda ba su samun ƙamshin aljanna. Ka yadda ka zauna da matar da fasika ce? To duk mutumin da ya tabbatar da mace ta yi zina ya zauna da ita, to babu shakka a lahira ba shi ba aljanna. Allah ka tsare mu, Allah kuma ya kare mana imani, Allah ya tsarkake mana halaye, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.